Wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan ka yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, da ikon Allah za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Al'adabul Mufrad na al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da aiki da abin da muka karanta. Karatunmu zai tashi a babi na 94, shine babu Isasul Abdi. Wannan tarjamar babin da Imam al-Bukhari yayi, babi da yake magana akan yanda za a yi kisasi ga bawa. Ma'anar kisasi, ramuwa. Idan aka zalunci bawa ta hanyar dukansa ko kuma ci masa wani haƙƙi nasa, Ubangiji ta'ala ba zai bari ba dan shi bawa ne, inna ma zai rama masa. Abin da ya sa Imam Bukhari ya kulla babi din domin ya nuna maka ba fa wani mutum ɗa ko gama garin mutum ba ko mai matsayi mai girman alƙadari, a'a, har bawa ma fa idan an zalunce shi Allah yana rama masa, domin shine ƙarshen daraja a cikin mutane. Ya ramuwar take? Cewa za a rama masa, wannan Hausar da ne amfani da ita baya nuna cewa in aka mare shi kai ma a lahira za a mare ka. Ba haka ba ne ba. In ka ci haƙƙinsa ₦1000, yanzu a lahira za a titsiye ka ka ba da ₦1000. Ba haka ba ne ba. Bal inna ma duk wanda ka zalunta, ran da aka je gaban Allah, ranan nan duka ba a ramawa da duka, ba a amfani da kuɗi wajen biyan haƙƙi. Bal inna ma za a ɗebi ibadar ka sai wacce ta karɓu. Ibadar ma sai wacce Allah ya karɓa aka rubuta ladan, tukunna za a ɗebi wannan ladan a biya wanda duk ka taɓa haƙƙinsa, kowane ne. Wannan babin da Imam Bukhari ya kaman cewa yake har bawa, domin shine mafi kaskanci a cikin mutane. Ina fata an gane. Don haka idan babin yana nuna mana wani abu kafin mu shiga cikin karatun, to yana nuna mana girman haɗarin ka ci haƙƙin mutane, girman haɗarin ka zalunci mutane. Ka iya yin laifi tsakaninka da Allah, da ka ce Allah na tuba, sai Allah ya ce ya yafe. Amma wanda shiga haƙƙin waɗansu kai, zaluntar waɗansu kai, wannan Ubangiji ta'ala baya yafe maka kai tsaye, face dai an fitarwa da masu haƙƙi haƙƙinsu. Babu ko shakka a cikin wannan akwai wa'azantarwa akan cewa mu shiga taitayin mu, kada mu rinka taɓa haƙƙin yan uwanmu. Ina fata an gane. Manzon Allah ya sallama a wani hadisin ya ce yanzu ɗayan ku baya jin tsoron ranar da mutum zai zo da doki a ka ko raƙumi. Ka duba girma irin na doki, a naɗiɗe shi a jibgawa mutum a ka, dokin nan yana ta kuka, wanda aka ɗorawa dokin nan yana cewa, "Ya Rasulullahi, taimakanni." Manzala ya ce, "Ni ko zan ce a'a, ba ruwana, ai na isar maka da sako, na ce ka kiyayi zalunci." Wani a ɗoro masa akuya a ka, wahiya tayar, tana kuka irin kukan akuya kenan, yana cewa, "Ya Rasulullahi, taimakanni, kayan nan sun min yawa." Manzala zai ce, "Ba ruwana, ai na isar maka da sako tun asali, na ce ka kiyayi zalunci." Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mana abin da ka zalunci mutane, ranar alkiyama sai a ɗora maka wannan abin aka, ko ba a ce maka komai, iya kayan ya ishe ka. A wani hadisin ya ce wanda ya zalunci mutane ƙasa daidai da abin da ya kai ɗan taƙi, iya zira'in nan misali, a kwantar da shi akan ƙasa, daga nan abin da ya kai nan ba naka ba ne ba, kamai da shi naka. Manzala ya ce za a naɗo, za a yanko ƙasa iya wannan tun haccan ƙar.
A ɗora maka ranar alƙiyama ka rinƙa yawo da ita, ko ba komai wannan kayan ya ishe ka, balle wanda ya kwaci fegi jama'a. Balle wanda ya kwaci gona yana sane. Balle wanda ya kwaci gida. Haka za a kinkimo shi ba a ɗoro ma a ranar alƙiyama, yana yawo da shi a filin alƙiyama. Kowa yana yawo babu komai a kansa, shi kuma da kinkime man gida a kansa yana neman mai taimako. Kun gani? Subhanallah. Don haka zalunci gaskiyar lamari abun gudu ne ranar alƙiyama. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Zalunci duhu ne ranar alƙiyama, zai baka matsala yanda baka tsammani. Kai kada ma ka kai abin nesa, ko nan aka zo tashan nan ta Iddo, za a hau mota tafiya arewa, wannan daga shi sai yan jakarsa ne yar bibiya, kai kuma kayan ka tam, sai yanda masu mota suka yi da kai. Haka za a yi ta tambara ka saboda me? Kana da kaya.
Kana da kaya, gaskiya.
Matsalar ka a gurin hawa mota ba iri ɗaya bace da ta wanda ba shi da kaya. To wanda ya zo da kayan zalunci ranar alkiyama iri-iri, wallahi problem ɗinsa ba iri ɗaya ba ne na wanda bai je da haƙƙin kowa ba. An gane?
Na'am.
Wani hadisi manzala ya ce, atadaruna man huwal muflisu? Wai kun san wane ne kuwa wanda za a yi wa wasu a ranar alkiyama? An gane? Wanda za a bugawa kadararsa gwanjo ake cewa ko ƙararrawa? Ba ana zuwa wannan ba, kana da kadarori iri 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 wanda suke bin ka haƙƙi, in sun kai ƙara kotu ta zo ta sai da kaya gwanjo, a yi gwanjon kayanka a sayar don a biya mutane haƙƙinsu. To wanda za a yi wa wannan a ranar alƙiyama shine wanda ya zo da ayyuka tili na alkhairi. An gane? A akawun ɗinsa akwai lada mai nauyi. To amma matsalar a ɗaya haƙƙin, a ɗaya hannun ya zagi wancan, ya ci haƙƙin wancan. Kun gane? Hadisi ya ce, faƙaɗi shatama haza wa ayyara haza wa akala mala haza, ko? To mu kuma yanzu ba magana akala mala haza ba ne ba, sai dai akala mala haula'i, ya ci dukiyar waɗancan. Wanda ya ci dukiyar mutum ɗaya ma zai iya samun matsala, ballantana wanda ya ci dukiyar mutanen da babu adadi, shi ma bai san adadin su ba. Don haka idan ya zo sai a ɗebi sallarsa mai kyau a biya wancan. Wancan in ya zo sai a ɗebi azuminsa mai kyau a biya wancan. Wancan in ya zo a ɗebi ladan karatun alƙur'aninsa mai kyau a biya wancan. Har sai a kai matsayin aikin alkhairin duka ya ƙare, kuma ga sauran jama'a suna neman haƙƙi, su ba biyan su ba. Don haka sai a ci gaba da ɗauko laifinsu su kuma ana jibga masu. Sai tashi a filin alƙiyama ba lada ko ɗaya sai tarin alhaki. Daga ƙarshe a jefa shi wuta. Ya za a yi wanda ba shi da lada ya shiga aljanna? Don haka mu lura, kullum aka ce kadi mata salata, a daidaita sahu da kai. Amma wannan kuma bai hana ka zaluntar mutane da cin haram ba, akwai ranar da za ta ɓace maka. Allah ka kiyaye mu. Da haka malam da ya ce babu isasul abdi, babun da yake magana akan yanda za a yi wa bawa ramuwa idan an zalunce shi. Wannan mubalaga ce, kaiwa mutuƙa ne wajen cewa ba haƙƙin wanda za a yafe fa, tunda na bawa ma Allah ya ce sai an ƙwata masa abinsa. Ina fata an gane. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Wani abu da zaka lura, Allah bai hana zalunci ba, sai da ya duba ya ga gaba ɗaya bayansa ba wanda yake so a zalunci. Babu wani ɗan adam ƙwaya ɗaya da yake so a zalunci. Kuma ko ya fi kowa tarin dukiya, ran da ya ka cuce shi ₦100, wallahi zuciyarsa ba ta lamunta ba. Kun gane maganar? Babu mutum ɗaya da yake so a zalunce shi.
To tunda baka so a zalunce ka, hakan nake haka kake. To in tsaya a iya haƙƙina ka in zalunce ka, kai ma ka zalunci kowa. Kuma Allah ɗin sai ya ba mu labari shi akan kansa ya haramta wa kansa ya zalunci kowa. Shi fa in yayi zaluncin ba mai cewa da shi tak. Saboda me? La yas'alu amma yaf'alu. Amma shi da in ya zalunce ka ba mai ce makala ba, ya ce ba zai zalunci ba. Kun gani? Inna Allah la yuzlimu misqala zarra. Allah baya zaluntar bayinsa abin da ya kai musu daidai da ƙwayar zarra. Kun gani? Da ya tashi ba ku labarin ya haramta muku zalunci a hadisi kudusi sai ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. Ni akan kaina na haramta zalunci a kaina, ba zan yi ba. Waja'altuhu bainakum muharrama. Dan haka na sanya shi abin haramtawa a tsakaninku, fala tazalimu. Dan haka kakku zalunci ya ku bayyana. Ina fata an gane. Babu ko shakka iya title ɗin nan, iya wannan tarjamar da Imam Bukhari yayi, Qisasul Abdi, wannan kadai ya isa karatu in za a yi bayanin sa fillah fillah. Hadisin da ya biyo ƙarƙashin babu, haddathana Muhammad bin Yusuf wa Qabisata qala haddathana Sufyan an Habib bin Abi Thabit an Maimun bin Abi Shabib an Ammar bin Yasir qala, ya ce la yadribu ahadukum abdan lahu. Hadisi daga Ammar dan Yasir ya ce kada ɗayanku ya daki bawansa wa huwa zalimun, yana mai zaluntarsa. Sharaɗin abin wa huwa zalimun. A'a, sai kada ke shi yanzu ba don zalunci ba, don ladabtarwa. Ka nuna masa wani abu da ya aikata mara kyau, cewa wannan abun ba daidai ba ne, sai kai mar hukunci daidai da laifinsa. Shi ma idan kuskuren yayi, to kada ladabtarwar ta zarta kuskuren nasa. Wannan bawa ne. Lafazin hadisin abin da ya zo abdallahu, bawa gare shi. To amma karatun bai tsaya akan bawa kadai ba. Ko ɗanka ne ya yi laifi, sai da ka tashi yi masa hukunci sai ka zarta, sai ka wuce gona da iri wajen hukunta shi. Akwai tambaya a nan gurin. Ɗalibinka da kake koyarwa karatu, kun gani, ya yi laifi sai kai masa hukuncin da ya wuce gona da iri dangane da laifin, ko kuma a lokacin da za ka yi masa hukuncin sai wata mugunta ta shiga zuciyarka, sai ka rinka dukansa kawai don morewa. Kun gane? A nan gurin ya kamata gardawa 'yan uwana su gane wani karatu a nan gurin. Da ko wani tunani irin na mutanen da su a gurinsu abin mai kyau ne, amma kuma su masu koyarwa gardawa sai suke amfani da wannan suna wuce gona da iri. Idan kun gane abin da nake nufi, mutanen da a tunaninsu, a aƙidarsu, kuma na ce abin mai kyau ne, in suka tura ɗansu makaranta, duk abin da malamin nan yi waɗannan, su a gurinsu an yi mara ne a tafarkin karatu, don haka ba komai. Jama'a kun fahimta? Su kuma masu koyar da karatun gardawan sai suke amfani da wannan damar, tunda babansa ba abin da zai ci, tunda a tafarkin makaranta ne, sai su rinƙa yawa 'ya'yan mutane muguntar da take ta inna na. Kun gani? Wallahi mun kama wani malami a unguwa uku da ya zane yaro, bayan sa yaron duk inda ya ajiye bulala sai da gurin ya fata ta ɗauke, kuma ya saka shi a cikin wani ɗan soro, ya riƙe shi da ƙarfin tsiya yake murza barkono a gurin. Wallahi a unguwa uku nan ta Kano, yaron ya rinka ihu. Wannan ihun ya sa mutane suka ce kai, abin nan ba lafiya ba.
Aka tura gurin aka shiga, aka je aka tarar da shi yaron nan ya haɗa irin wani gumi. Yana ihu yana ƙara, ya dake shi dukan da ya ɗauke gurin, kuma yana murza ma barkono a gurin. Wallahi wannan da ido na. Kun gane maganar? Saboda haka akwai gardawan da suke zalunta yara ta hanyar dukansu ko sa su wani aiki wanda ƙarfinsu bai kai ba. Wani abu dai na mugunta da zalunci kawai saboda iyayensu ko me aka yi wa ɗan sun sallama a harkar karatu aka yi ma. Ba za su ce komai ba, to ka sani cewa Allah zai ci. Allah zai ci. Kun gani? Akwai wani gardi da muka zauna da shi. Dama har Allah Allah yake asuba ta yi. Kun gane? Idan ya zo tashin mu za a irin karatun na dare kafin asuba. Wallahi har lallaɓawa yake. Ya ebo ruwa mai sanyi. Kawai zai kwarara mana. Wani abin da ka gani, ka san ba maslahar karatun aka kalla ba, bal mugunta ce kawai. Duka irin wannan Allah ba zai bari ba. Kaga wannan ine maka maganar gardawa waɗanda suke mu'amalantar ƙananan ɗalibai a makarantar allo da zalunci. To kuma in baka manta ba, a cikin kwanakin nan da suka wuce muka yi magana akan kuma waɗanda suke su ma azabtar da na ƙasansu a makarantu irin na boko na bodin. Duka ɗan adam ɗan adam ne. Ɗalibinka ne, ɗanka da ka haifa ne, bawa ne, idan ka dake shi da zalunci Allah zai yi tambaya kai. Har waɗannan na nan garin da nake muku zance, waɗanda za a kawo ma ɗan ƙaramin yaro ya koya maka kanikanci. Misali, shi ma koya ya ɗan laifi za a azabtar da shi, to kar ka sake punishment ɗin da za ka yi mara ya zarta laifin da ya yi. Allah zai yi tambaya kai. Dan ba kai ka halicce ba. Ina fata an gane. Saboda haka karatun ya game kowa da kowa da ya ce la yadrib ahadukum abdan lahu, kada ɗayan ku ya daki bawansa. Karatun bai tsaya akan bawa ba, wallahi har ɗan da ka haifa, har matar da kake aure, har bawan da ka mallaka, har almajirin da kake koyawa karatu. Allah zai yi tambaya akan duk wanda ka dake shi zuciyarka a lokacin nan mugunta take nufi. An gane? So nake in koya ma hankali, wannan daban. So nake in koya mar wannan abin ba daidai ba ne, wannan daban. So nake in koya masa dagewa akan abin da ya sa a gaba, wannan duka daban. Amma a lokacin da ka ɗauki wani mataki na punishment, abin ya zamanto ya haura laifin da ya yi, to ka jira tambayar da Allah zai maka tana nan tafi. An gane? Da haka manzon Allah ya ce kada ɗayanku ya daki bawansa wa huwa zalimun, yana mai zaluntarsa, illa uqida minhu yawmal qiyama, sai Allah ta'ala ya masa kisasi, ma'ana sai Allah ya rama masa ranar alkiyama. Na ce maka ramuwan nan ba mari da mari ake yi ba, a'a, ladan ka za a ɗiba na ibadar da ta karɓu a biya shi haƙƙinsa da ka shiga. Allah ka kiyaye mana. Hadisi na gaba, haddasana Abu Umar Hafs bin Umar قال حدثنا شعبة قال حدثني أبو جعفر قال سمعت أبا ليلى قال خرج سلمان، سلمان يا فتو، فإذا ألف دابته يتساقط من الآري. Lokacin da ya fito sai ya ga bawansa an ɗoro masa abincin dabobi a kan dabba. Kun gane? Abincin dabobin kuma yana zamewa yana faɗowa ƙasa. Idan aka ɗoro wa dabba abu kuma abin yake faɗowa ƙasa, wannan yana nuna me? Yana nuna sakacin wanda yake bin dabbar misali. Domin shi ne zai tsaya ya rinka kulawa da abin. To sai ya ga bawan da yake bin abin hawan baya kulawa da abincin dabbobin, yana zubewa ƙasa. Kun gani? Faƙala likadimihi, sai ya ce da wannan mai aikin nasa, Laula annani akhaful qisasa la'ujatuka. Kaga wannan abin da kai, da ba dan ina jin tsoron ramuwar Allah ba, da sai na ji maka ciwo ta hanyar duka, ma'ana da sai na dake ka. Wannan kuma yana nuna shi tsabar tsantseni da taka tsantsan irin na sahabbai. Domin abin da shi Salman al-Farisi yake cewa, yanzu fa kaya abin da ka cancanci in dake ka, ba dan ina jin tsoron kada in dake ka ba a je lahira Allah ya rama ma. Kaga taka tsantsan kenan. Ma'ana har bawa yanzu yayi abin da za a hukunta shi, amma yana jin tsoron hukunta shi, kar ya hukunta shi ya je shi ma Ubangiji ta'ala ya rama masa a lahira. Idan wannan akan bawa ake faɗa, to ina amfanin ka zalunci wanda yake shi kuma ɗa ne. Ina fata an gane. Allah ke. Wallahi haka mutanen da nake ga maka, za a ɗabi 'ya'yan mutane a kai musu yanda suka ga dama, haka suke kauɗar su. Wallahi wani ma sai ka same shi ɗan karatun da ya koya yaron ɗan kaɗan, dukan da yawa. Waɗansu haka suke jefa tsoronsu a zukatan yaran. Da an ga wani ya taho, ka ga yara suna tsima ba gaira ba dalili, saboda sun ga azzalimi ya taho. Allah ke. حدثنا أبو ربيع قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا العلاء عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, latu'addunnal huquqa, lalle ku bayar da haƙoƙin da suke a kanku, ila ahliha, zuwa masu haƙƙin. Yara ne ga suna a ƙarƙashinka kala-kala, kowanne haƙƙinsa ya rataya a kanka. Kun gane? To ka yi ƙoƙarin bayar da wannan haƙƙin. Iyali ne a ƙarƙashinka, wannan ka auro ta daga Zamfara, wannan daga Maiduguri, wannan daga ina ne, kai kai kaɗai. Ko kun gane? Wannan ta haifi 'ya'ya kaza, wannan ta haifi 'ya'ya kaza, an zo an haɗa bataliya a ƙarƙashinka. Haka kake buga ƙirji kana cewa iyali nake. Kowa ya san haƙƙin wannan iyalin na ba da ilimi, na ladabtarwa, na koya musu addini, na ciyarwa, na kaza, na kaza, na kaza, duka a wuyanka yake. To manzo Allah ya ce lalle lalle ku bayar da wannan haƙoƙin zuwa ga ahalinsu. An gane? Kar ka sake a ce wani haƙƙinsa ya rataya a wuyanka ba ka bashi wannan haƙƙin ba. Akwai tambayan an je gaban Allah. Akwai ranar da za ta zo Allah ya yi caji, ya yi bincike akan duk mai haƙƙi a jikin ɗan uwansa, ran nan sai an fitar. Babu batun cewa kai ne honorable. Duka honorability ɗinka ya ƙare a nan a duniya. Kana mutuwa ba sunanka honorable ba. Kun gane maganar? Ni ne manaja a wannan ma'aikatar, kana mutuwa ba sunanka manaja ba. Kun gane? Alhaji wane ya yarda da ni, duk abin da na ce masa a kanku ya amince. Wannan aran matsayi ne aka baka a duniya, kana mutuwa ba sunanka haka ba. In an je lahira za a yi caji a fitar da haƙƙin kowa a jikin kowa. Manzala ce hatta yuqadu min lishatil hama a jama'a. Wannan a wannan ruwa kenan. Shatil jama'a. A ruwayar Bukhari kuma shatil jalha'a, akuya mara ƙaho. Za a ƙwaci haƙƙinta a gurin shatil ƙarna'a, akuya mai ƙaho, wacce a nan a duniya ta yi amfani da ƙahonta ta tunkure ta ko ta soke ta. Idan aka je gaban Allah, sai Allah ya baiwa wannan akuyar Sakamakonta na tunkurar da wannan ta yi mata.
Shi mara ƙahon.
Eh, mara ƙahon nan sai an saka mata tukunna, sai an fitar da haƙƙinta a gurin mai ƙaho tukunna.
Allah.
Daga ƙarshe Ubangiji ta ce kunu turaban.
Allah.
Su fa ba aljanna ko wuta za a kai su ba.
Haka ne.
Cewa za a yi su zama ƙasa, amma kan a ce su zama ƙasar sai an ramawa wacce aka zalunta zaluncin da aka yi mata. Wannan ƙarin fito da abin ne akan cewa ba fa a mutane kaɗai ba, har a dabbobi sai Allah ta'ala ya fidda haƙƙin kowa a jikin kowa. Tabi tukunna Allah ya ce da su kunu turaban, ku zama ƙasa. Kun gane maganar? A nan ne fa kafiri in ya ga su an ce su zama ƙasa zai ce ina ma dai ni ma akuya ce.
Duk abin da ya yi.
Eh mana, yanzu a nan a duniya ka ce ma akuya ko ka ce ma saniya, ka ga yadda za a yi bala'i. Ko ba gane ba ne? Sai inda ƙarfin ya ƙare ka ce ma dabba. Amma ranar alkiyama da aka ce su zama ƙasa, shi kuma ya gabaca aka ya zama ƙasa ba, yanzu wuta za a kai shi. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaban. Ya kai cuna ina ma ni ma an ce in zama ƙasa irin yadda aka ce su akuya, su tinkiya, su rago su zama ƙasa. Yana cewa ina ma shi ma rago ne. Ko ba gane ba? Ta ɓaci. Allah ka kiyaye. To wannan hadisin ke. Hadisi na gaba, haddasana Abdullahi bin Muhammad al-Ju'fi قال حدثنا أبو أسامة قال حدثني داود بن أبي عبد الله مولى بني هاشم قال حدثنا عبد الرحمن بن محمد قال أخبرني جدتي. Yace kakata ta bani labari. Ita kuma kakar tasa a ina ta ji? An Ummu Salama, an Ummi Salama, daga Ummu Salama. Tace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana fi baitaha. Manzon Allah sallam ya kasance a ɗakin sa wata rana, fada'a wasifatan lahu, sai kira wata baiwa tasa, baiwa wacce ta isa balaga, ta isa kowane irin aiki, ta ake kira wasifa. Kun gane? Mai ruwayar ya ce wasifatan lahu aulaha, wata baiwa wacce ta isa aike tasa ko kuma tata, mana ta manzala ce ko kuma ta Ummu Salama. Mai ba da labarin ya ce bai tantance ba. Fa abu da at da ya kira ta sai ta yi jinkiri ta ƙizuwa.
Ita wannan baiwa.
Ita wannan baiwar. Fasta bana al-ghadabu fi wajhihi, sai manzo Allah ransa ya ɓaci, sai fishi ya bayyana a fuskarsa. Faqamat Ummu Salama, sai Ummu Salama ta tashi ilal hijabi fawajadat wasifa tal'abu. Mana sai ta tashi ta fita daga ɗan kangon da yake gurin, ta tafi wajen waccan baiwar da ake kira bata zo ba. Kun gane? Fawajadat wasifa tal'abu, sai ta samu baiwar nan tana wasanta. Maimakon an kira ta bata zo, bata zo ba, sai ta same ta tana wasa. Nan manzo Allah haransa ya ɓaci. Kun gane maganar?
Na'am.
Wa ma'ahu siwakun, a tare da shi akwai aswaki a hannunsa. Faƙala sai ya ce laula kashiyatul qawadi, kun ji, da ba din jin tsoron ramuwa ba a gaban Allah yawmal qiyama, a ranar qiyama, la auja'tuki bi hadha suwak, da na rarrada miki wannan aswakin. Kun gane wannan magana?
Aswaki na.
Eh, aswaki ba jama'a, da ya kwakwala mata aswaki, amma yana jin tsoron kai ya kwakwala mata aje lahira alama mata.
Allah.
Manzo Allah fa da kansa. Dan Allah gardana da aswaki suke dukan yara. Kai, ice suke ɗauka na kirki ko danko ko bulala A dinga tsula yaro yana juye-juye. Takamar kawai babansa ya sallama ya ce tunda akan karanta da Qur'ani ne komai ya masa. Shi kuma sai zama azzalimi a wajen koyar da Qur'ani. Wallahi malam makaranta akwai buƙatar ya karanta musu karatun. Kun gane? Akwai wani mutum da aka yi a yankinmu. Wallahi duk iskancin yaro inda ya zama dan makarantar nan tsoron mutumin nan yake ji. Saboda in ya fara dukanka, daman bayan da za a yi a misalta laifin da kai da dukan da zai maka, ba za a misalta ba. Rashin imanin ya ɓaci. Wallahi nake gaya maka. Yanzu aswaki ne wai zai rarraɗa mata, ma ya ce ba dan ina jin tsoron ramuwa ba a gaban Allah. Jama'a kun gane? Lalle ko shakka babu akwai darasi a cikin hadisin, ma'aikin Allah da kansa yake faɗan haka. Ina fata an gane. Wane mutum? Wannan din kuma yana ƙara nuna maka manzala bayan aswaki dan mididi.
Haka ne.
Eh, isasshe yake yi.